Assalamu alaikum mai sauraro, barkanka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda ka ji cewa sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Hadarin Daji mai yaƙi da 'yan fashin daji a arewacin Najeriya ta ce ta samu nasarar kuɓutar da wasu ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da 'yan bindiga suka sace da tsakar daren ranar Asabar 14 ga watan Oktoba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. 'Yan bindigar sun farwa ɗakunan kwanan ɗaliban da ke unguwar Sabon Gida da ke yankin Damba a ƙaramar hukumar Gusau cikin dare a lokacin da ɗaliban suka fara bacci, inda suka fara harbin kan mai tsautsayi, lamarin da ya sa suka yi garkuwa da ɗaliban. Cikin wata sanarwa da rundunar Hadarin Daji ta fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Kaftin Ibrahim Yahaya, ya ce rundunar ta samu nasarar kuɓutar da ɗaliban ne bayan da suka mayar da martani a kan lokaci yayin da aka sanar da su a halin da ake ciki na game da sace ɗaliban. Sanarwar ta ce nan take suka haɗa kan dakarunta, inda suka datse hanyar da suke tunanin 'yan bindigar za su ɓullo, inda suka yi musayar wuta da 'yan bindigar. Matsin da 'yan bindigar suka sha ya tilasta musu tserewa tare da barin ɗaliban, inji sanarwar. A lokacin musayar wutar wadda aka yi ta da misalin ƙarfe 12 na dare, ɗaliban biyu sun samu guduwa da kansu, yayin da jami'an tsaro suka ceto wasu guda biyu ɗaliban. A baya-bayan nan ne 'yan bindiga sun ɓullo da salon kai wa ɗaliban jami'o'i tare da sace su a ɗakunan kwanansu. Ko a watan Satumba ma sai da 'yan bindigar suka kai wa ɗaliban na FUGOS hari ɗakunan kwanansu, inda suka sace ɗalibai masu yawa. Wani lamari da tayar da ƙura a ƙasar nan ta Najeriya.